Allah ta'ala. Bayan haka, manya-manyan jigajigan malamai waɗanda suke a zaune a wannan guri, in fara da al-muhadir ra'is, wato Sheikh Tahir Lawan Mu'azu Attijani, wanda ya gabatar mana da kyakkyawan muhadara, wanda ya riga ya yi talhisin komai. Abin da ya faɗa ya isa, sai dai ya zama abin da za mu ƙara na tariki ya zama to ziyadatu nurin ne ala nur. Sannan kuma ga a saidi wa Shekhi Munir Adam Koza Attijani Al-Inyasi gaba ɗaya, da sauran manya-manyan malamai wanda su ɗan uwana Shawan Man Nasir, su Shewa Arabi, da sauran waɗanda muke tare da su a nan, manya ne kan da ja abin nan kiran suna a ɗan lokacin ya mun kaɗan. Dan ni minti 15 ɗin nan a yi haƙuri, zan ci minti 2 a na Man Nasir. Na ƙara duk wannan tarihin ban fara ba a mintocin Man Nasir. So ala iya halin, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wanda muke taron murnan cika shekaran ta guda, ƙungiya ta Nahjul Hamid, wanda muna roƙon Allah, Allah ya samu Annahjul Hamid. Alhamdulillah, maudu'in da aka tattauna maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, wanda shine zahira na tafiyar da asalinsa a cikin al'ummar musulmi, yadda ya zama na abubuwan na ga shigowar Shehu Mustapha a dinga ahalan bikum. A wato zahirarsa, zahiran takfir, wanda a yanzu dukkanmu ba waɗansu mutane ba ne wanda za mu zauna ana ba mu labari cewan tatsuniyan abu kaza, wasu mutane a wasu gari sun kafarta wasu mutane, ko wani abu kaza ya faru. Dukkanmu, akaran kallahu, akaran kallahu, akaran kallahu, ina da ɗan hasasi ana magana yau samu da shi. Abin da yake akwai shine zahira ce wacce muna rayuwa a cikinta, muna ganin abin da yake faruwa, muna rayuwa a cikin ƙunar wutanta. To amma alhamdulillah, mu abin da muka sani, kamar yadda dukkan malamai da suka gabatar yanzu, mun fara buɗewa da maganar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi qudsi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ya ce: "La ilaha illallah hisni, man dakhala hisni faqad amina min azabi." La ilaha illallah katanga ta ce ta kariya, wanda duk ya shiga cikin wannan katanga ta la ilaha illallah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya aminta daga azabata. To ban ga dalilin da Ubangiji zai sa ni a cikin amincinsa ba, kai kuma ka sa ni a cikin sharri da kunan kafirtawa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi bisa gargaɗi dangane da abin da Allah ya faɗa, annabi sai yake yi wa mu'minai gargaɗi, yake cewa: "Ku an man qala la ilaha illallah." Ku kama harcen ku da cutarwanku na hannayenku da kowane irin cutarwa ga duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Kamar yadda aka karanta mana hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cewa in dai kaga annabi ya daga takobi zai yaki, to ba ma yana yakan mutum dan bai ce la ilaha illallah ba ne. Asalan manzo Allah yana yakan mutumin da ya zo ya yaƙe shi. "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu ko hatta yaqulu la ilaha illallah." Manzo Allah ya ce: "Fa iza fa'alu zalika." To a nan uqatilan nasa ɗin nan, kamar yadda sai yi mun yayi magana, ko kalman uqatila ɗin nan da manzo Allah yake faɗa, wanda Larabawa suke cewa wato ta zo ala wazni mufa'ala lidilalati ala al-musharakati bayna at-tarafayn, domin ta gwada maka ɓangare biyu ne suke faɗa, ba ɓangare ɗaya ba. Ma'ananta yadda ake cewa umirtu an uqatilan nasa, Allah ya umarce ni in yaƙi wanda duk ya taso min zai yaƙe ni. Wannan kuma ka duba zahirin Alqur'ani shine zaka ga abin da yake gwada haka, cewa uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Yanzu kan abu ya kai gaci, an yi umarni wa waɗanda aka zalunce su, aka yaƙe su, ake kashe su ko da yaushe, Allah ya ce su ma su fito su kare kansu. Sannan kuma Allah akan taimakon su ne iko ne. To a irin wannan kalmar, dalilin da yasa kullum ga su sai Dr. Sheikh Tahir, waɗanda gwanaye ne na gwanaye a wannan ɓangare na Larabci, yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da mafi aksarin waɗanda kishiyoyinmu masu da'awa, rauninsu a gurin Larabci. Ba da man cewa wannan aya yana nan, za ku ga bidiyon Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, ana yaɗa shi, ya zo kan fassara, ya zo fassara faɗin Allah "qatiluhum, qatiluhum", yadda yake ta jawowa "qatiluhum, qatiluhum", yace "qatiluhum", ku kashe su. Haka ya fassara qatil. Yace to ni ban san wani fassara da zan faɗa ba, Allah ya ce "qatiluhum", ku kashe su. Harafi ɗaya Da bai san ma'anarsa a Larabci ba, sai ya rikita mai abubuwan, sai ya ɗauka cewa kashe mutane wani hanya ne a cikin musulunci. Maimakon inda ya ajiye shi a mazaunin qatiluhum, ku yaƙi wanda ya yaƙe ku, wanda bai yaƙe ku ba shikenan ba ruwansa. Domin me? Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ɗin nan, haka ne, li annan nabiyya Hashim dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzo Allah bai taɓa daga takobi ya je ya yaƙi wani mutum saboda kawai ya ce bai yi imani da addininsa ba. Annabi ya tare farmaki da cin zali da aka kawo annabi da sahabbansa, annabi sai ya ɗauki takobi domin ya kare kansa alaihi salatu wassalam. To wannan shine ruhin abin da yake tafiya a cikin Alƙur'ani. To babban abin da ya faru a wannan ƙasa, yadda abubuwa suka dinga tafiya, aka zo aka samu Maulana Musha Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya yi rubuce-rubuce, musamman littafin da ya rubuta na tambayoyi akan ɗariƙa da ya rubuta wa mutanen Chadi, wanda ya yi bayani a ciki cewa ga irin yadda ɗariƙa, 'yan ɗariƙa suka samu kaiwa wani mataki da har ɗan ɗariƙa a wani lokaci yana iya ɓoye kansa. Ba hali ka fito fili ka riƙe carbi haka, ko a ce ka fito ka yi wazifa ko ka yi kaza. Wasu malaman mun an kama su, tunda an ce a sharaɗin ɗariƙar Shehu Tijjani ba shan taba, a garin Sokoto sai a dama taba. Ba kun ce ba ku shan taba ba, 'yan la'ila ake ce mana, 'yan la'ila. Sai a kama, sai a dama taba, sai a ba su. To wannan har ya zo lokacin da auren ɗan ɗariƙa haramun ne. 'Yan ɗariƙa ba za ka aure ta ba, ba za ka aurar musu ba, ba za ka aura daga gare su ba, ba za ka ci yankansu ba, ba za ka bi su sallah ba. Duk waɗannan abubuwan ma'arufai ne da kasussuka nan ana da su, wanda wasu ma na kallikaji kallikaji ana nuna yadda malaman su suke magana irin waɗannan. To sannan kuma kar ka yi mamaki, su waɗannan masu yawan kafirta musulman, lokacin da ka tashi za ka yi magana akan wani malamin su, ko da ba kafirta shi kake ba, tunda mu ba mu kafirtawa, hasha wa kalla, to za ka ga yadda za ka ga suke tafasa, za ka ga yadda suke tafasa. Mun je garin Kwantagora, ba na man cewa, sai muka haɗu da wani ɗan izala, sai yake ce mun a mota muna dawowa, sai ce Jawahirul Ma'ani da kuke gani a ciki Shehu Tijjani ya yi kafirci da yawa da wannan kalma. Kun ga a taƙaice ya kafirta Shehu Tijjani. So sai na ce kalma ɗaya, ni kuma na faɗa mai yadda ka san motar za ta tashi. Na ce to amma shi yaron nan Ibnu Taymiyya, kalman yaro, billahi lazi la ilaha illa Shehul Islami din za a ce wa yaro. Na ce aka maka Allah, kai fa kafiri ka ce wa Shehu Tijjani yanzu. Ni kuma na kalli Ibnu Taymiyya na ce mai yaro, ban ce mai ya fita a musulunci ba, ban ce wani wai Asad wane ne daga Sakkwato shi ma ya kira ni, wai daɗin me nake ji idan na ce wa mutane yara ne? Na ce Ibnu Taymiyya bayi da mama ne, bayi da baba? Ce yana da shi. Ce yaron babansa ne da mamansa, me ya ce? Matsalar shine duk abin da ake ciki Allah ya gani. Har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu Allah ya gani. Malamanmu da iyaye ba su sake cewa har yanzu ka kalli musulmi ka ce mai kafiri ba, ba su bar mu a haka ba. Domin me? Duk fitinar da muke ciki, yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce a hadisin Tabarani da Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min akhwafi ma akhafu alaikum min rajulin qara'a alqur'ana hatta zahara alaihi atharuhu summa salakha min dinihi yarmi jarahu bishirki yuridu qatlahu. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da nake muku tsoro ya ku al'ummata, ku samu mutum wanda gashi qara alqur'ana gwani ne, in ana tajwidi a'udhu komai yana fita garau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya iya karanta alqur'ani, annabi sai ya ce su man salaka min dini, mutum sai ya fita a cikin addini. To amma zai fita a cikin addini ta yaya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dubi makwabcinsa, yarmi jarahu bi shirki, dan uwansa musulmi, sai ya ce mai kai mushriki ne. Daga baya kuma ana samun cewa kai mushriki ne, annabi ya ce yuridu qatlahu, sai kaga yana neman kashe shi. To ku lura, ba a taɓa samun wasu masu kashe mutane a duniya ba face in dai a cikin wanda suke cewa su suna da'irar musulmi ne, face wanda suke kallon ƴan uwansu musulmai su ce musu kafirai. Abin da yake faruwa a Afghanistan, Pakistan, sannan Iraki, ya gangaro su Suriya, ya zo su Somaliya, duk in kana kallo sufa iri ɗaya ne, mashirabin iri ɗaya ne, fikira iri ɗaya ce, komai iri ɗaya ne. Haka in ka zo nan Najeriya, abin da ya faru, in ka duba waye shehi dai, kamar yadda dakta ya faɗa, za ka ji an ce maka Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Wahhab, su ne shehunan. Kamar shi asalin gogansu wanda ya kafa tafiyan ma gaba ɗaya a nan, shi Muhammad Yusuf, wanda suka zauna a Maiduguri sun san sunan markas ɗinsa.
Markaz Ibn Taymiyyah, markaz na Ibn Taymiyyah gaba ɗaya. Kuma a duk cikin fatoyi ga malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, Ibn Taymiyyah ne zaka samu a littafi, a littattafansa an cire fatawa na a kashe, a kashe, a kashe, kalman a kashe mutum. Ya shehul Islami aka je ya zo ya zai sallah, Allahu akbar, yadda tsofin mu suke, ya ce nawaitu salatul asri ko nawaitu, yake faɗan niyya a fili, ku ce tuba, in bai tuba ba ku fille kansa. Wallahi haka yake. Ga su nan, mutum ne ya je tsaya akan Arfa, ba lokacin hawan Arfa ba, sai ya tsaya akan dutsen Arfa da niyyar ibada. Me hukuncin sa? Shehul Islam ya ce ku ce tuba, in bai tuba ba ku fille kanshi. Har da fatawar cewan idan ka dafa ɗanyen nama a cikin tukunya, ka ce wannan naman ka dafa shi da niyyar ibada ne, a ce ka tuba, in baka tuba ba a kashe ka. To wannan abubuwan yadda Maulana Shi Dahiru Usman Bauchi yake faɗa, sai aka samu waɗanda suka zo suna ta ɗabbaƙawa, suna ta ɗabbaƙawa. Su waɗannan yanzu abin da ya faru shine, yanzu ku lura, ba ga Afghanistan ba, duk da cewa mutanen Afghanistan ɗin nan a su 'yan Taliban suna da bambanci da Alƙa'ida kaɗan, suna da bambanci da Daesh da yawa, amma fi nihayatil madaf dai wasu mutane ne daga cikinsu, fikirar da iri ɗaya ne. To yanzu za ku ga a da lokacin da Amerika take yakan ƙasar da ƙasashen waje suke yakan ƙasar, za ku ga sun fito suna zagin Taliban. Su isa salafawan ba mu tare da su, masu tsauri ne a addini. Amma yanzu ba Taliban ta karɓa ba, duk wani basalafe murna yake, gemunsa a sama, wandonsa a sama, yana murna Taliban ta karɓi ƙasar. To a nan ƙasan yadda kuka ga ana samun wasu sun yi shiru suna cewa mu ba ruwanmu, mu ba ruwanmu, mu ba ruwanmu. Dalili, sun san bakin bindigar gwamnati ya fi ƙarfinsu. Amma da a ce za su samu nasara, Muhammad Yusuf ya kada gwamnati, Boko Haramun ta ɗale kan karaga, za ka ga sun zo sun ce wallahi alhamdulillah muna tare 100% sunna. Saboda me? In ka kalla dole ma su zama na suna tare, masharabin ɗaya ne, fikirar ɗaya ne, gemun ɗaya ne, wandan ɗaya ne, komai ɗaya ne, ba su da bambanci. Magana ce ta gaskiya wallahi. Wai wani bawan Allah dattijo an tambaye shi, wani saurayi ya zo wajensa ya ce, "Baba basalafi," ya ce, "ina da neman fatawa. Ka ganni baba, bana shan giya, bana zina, bana caca, bana shan sigari, bana salloli a cikin jam'i, komai nawa ina yi daidai, ga karatun Alkur'ani. Illa ta ƙwaya ɗaya ce kawai, shine gaskiya ni bana son barin gemu." "Baka son barin gemu?" Ya ce, "Man tashabba bi qaumin fa huwa minhum." Ya jawo hadisi, ya ce shi ma kafiri ne. Komai yana yi da musulunci saboda bai bar gemu ba. To irin waɗannan abubuwa, afkar, kullum abin da ake magana akai shine, idan ana so a yaƙi irin waɗannan tunani, su abin da ya shafi tunani ba abu ne da bakin bindiga yake kashe su ba. Bakin bindiga baya kashe tunani. Gwamnati ta yi tunani ta ga wata hanya za ta bullo da shi na hanyar sassauta wannan irin da'awa da ake na kafirta al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati ta hana yin haka. Amma matuƙar za a samu masu yin sallah wani ya zo ya ce musu kafirai, to wallahi in Boko Haramun ta kwanta ta dama yanzu, to jibi zaka ga ta tashi ta hau. Saboda disan fikiran yana nan. Idan ba a kashe wannan fikira na kafirta mutane da bid'antar da su da aibanta su ba, za a daina wannan harkar ba. Akwai lokacin da kullum ina faɗin wannan kissa, mun gani abin da ya faru da wasu daga cikin iyayenmu lokacin da farkon muna yara 'yan ƙanana za mu zauna, za ka ji a nan mu a Bauchi abin da ya jarrabe mu, babban zawiyar mu, sai Allah ya jarrabe mu, headquarter na Izala na Jos gaba ɗaya, babban masallacinsu ga shi ga gidanmu yake, haka suke, layi ɗaya ne tsakaninmu. Da haka za ka ga idan sun tashi wa'azi, shehunanmu suna zaune, Allah ya tsaye shi Muhammadu Amin da Shehu Kaji na Taraba State, idan suna zaune za su ji an kira sunan Shehu Tijjani an kafirta, an kira sunan Shehu Ibrahim an kafirta, in an gan ku masu bautan shehu ne. Wanda har ya kai suke yin wani baituka, Shehu yake rubuta wasu baituka, Shehu Muhammadu Amin Bauchi yake cewa: "Ajaban bihim qad kaffaruna firyatan za'amu bi anna na'budu al-ashyakha." Abun mamaki, mutanen nan da gangan su kafirta musu ce wai muna bautan shehunai. Waraqu bi sabi shirki man huwa tajuhu tauhid rabbil alamin wa faza. Suka ɗauki kibiya na shirka suka jefi musulmin da sun san ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, suka ce mushriki ne. Yace: "Ya wailana in kana na'budu man bala fi batni ardin la yujibu munadi." Tur da mu in za mu dinga bautawa wanda yake cikin ƙasa, in mun ce wani ma ba zai taso ba, zai ji mu amma ba zai taso ba. Yace abin da mu muka sani a itikadin mu ta Tijjaniya, a wato ya ce ar-rabbu rabbu la yushabihu abdahu.
Allah Allah ne, bai kama da bawansa. Wal abdu abdun, shi kuma bawa, wato al abdu abdun, bawa bawa ne, la yushabihu rabbahu, bai kama da Allah. War rabbu rabbun, shi kuma Allah Allah ne, jalla an tamsili, ya fi ƙarfin ka kwatanta shi da wani abu ma ka ce wannan. Wannan shine abin da mu muka sani, itikadin mu, abin da muke kai, abin da muke abin nan. To daga ƙarshe, abin da ni nake so zan yi tarkizi a ƙarshe a kai shi, da yawa daga cikin a karatun da muka yi a Annajul Hamid, feji na Annajul Hamid tare da Sayyidi Abbas, mun yi karatu cewa menene dawa'i na rudud. Wannan abubuwa na farko, ni a tunani na guri biyu ne za a yaƙe shi, kuma guri biyun nan dukkan ɓangarorin nan Allah ya mana muna da su. Akwai malamanmu waɗanda za ka gansu su kullum suna kira ne, idan ma ka kafurta su sai su maka dariya, su ma ɗauki kuɗi su baka, su ce maka ka sha shayi. Duka dai akwai irin waɗannan. To amma akwai ɓangare wanda mu kuma muna ƙoƙarin mu riƙe wannan ɓangaren. Ba za mu kafirta ka ba, amma za mu ma malaman ka dukan tsiya. Wallahi ba za mu kafirta ka ba, ba za mu ce kai kafiri ba ne, ba za mu ce kai mushriki ba ne, amma mun san malaman ka ba masu mai ba ne, kuma an faɗi laifinsu suna jin zafi sosai. Kun ga yadda kuke ganin girman Shehu Tijjani da yadda kuke jin Shehu Ibrahim, an taɓa su ku ji kaman za ku fashe. To su suna sun fi ji kaman za su tafashe su ƙone in ka taɓa nasu. Idan mutum ya yi maka, kar ka tsaya kana ta ya sayyadi aka ranka lawo, zai ɗauka ma ya ka zama mai doki, zai hau ya kwana. Ka gara shi, ka gara malamansa sosai. To wannan abin, magana ta gaskiya, yana jawo a samu abin da yan jarida suke cewa balance ne, a ɗan samu daidaito. Sai ka ga a yau alhamdulillah, da wahala in dai ba wawaye cikin su ba, da wahala kaga cewa an samu wani ɗan izala wanda ya cika ɗan izala ba salafi, an san shi a ƙasar nan, ya fito yana wa'azin Shehu Tijjani kafiri, Shehu, da wahala. Ko wannan karan Gombe din ya daina, ya daina, ya daina, Allah ya daina, ba dan komai ba. Amma da an ci gaba da cewa mu za mu ci gaba ne da zikirinmu da karan zikiri na da kyau a karan kallahu, amma sai kaga ka tashi sunan ɗanka Ibnu Taymiyya, me aka yi kenan? Ka ga ba cinya ba kafar baya. Da haka ya kamata mu lura da irin waɗannan abubuwa. Wannan maudu'i da aka yi, dan Allah, yadda aka ce akwai takarda da aka ce za a rarraba, jama'a su yi ƙoƙari kowa ya samu kwafin wannan takardar, ya karanta, ya duba, ya ga me ake ciki. Inda hali aka ranko lawa, a ɗauke ta a kai ta gidan gwamnati, a ba gwamnati a fassara mata, a ba wa sarki a fassara musu, ya zama da dai an sauke haƙƙi na cewa an gaya musu waɗannan mutanen dodanni ne. Idan kuka ci gaba da mu'amala da su kana ganin suna yi wa excellency, ran da ya samu mulki kana ni ne wa excellency, yana a kai shi mayanka, an gama ta al'amu. Da haka daga ƙarshe aka rauka minti ɗaya, kiran da shi Ibrahim yi dangane da wata matsala da muke da shi a cikin abin da ya shafi tafiyar ɗariƙa. Kun ga ya yi magana a nan cewa ga shi ƙungiya ce musamman ta Annabi Lamid, ga irin taron da ta tsara. Amma babban mushkilan mu shine ba mu sani ba sufancin ne ya ci mu da yawa. Idan irin waɗannan abubuwa sun tashi wanda za mu yi takatun mu haɗa hannu mu taimaki junanmu, sai ya zama da ba a yi. A ce wani mai da'awa daga cikin irin wannan wai yana cewa waya da zai yi amfani da ita, wai in ta yi minti kaɗan batir ɗin sai ya cire. To wannan gaskiya ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wasu za ka ga kuma shi wanda ake cewa wayansa ɗin nan ta mutu, da zai gama karatun, yana gamawa ba za a fi minti ɗaya ba za ka ji an bugu, aka rama kallawa, mun ji karatu, da ba don ku ba ba mu san yadda za mu yi ba, Allah ya ƙara baiwa, Allah ya ƙara ɗaukaka. To kai ina baiwarka, ina ɗaukakar ka? Ya kamata a yi abin nan. Wannan abin, sai na Usman radiyallahu anhu ba da wani abu ya samu matsayin da ya samu a gurin manzo Allah ba sai da ciyarwa. Sai na Usmanu da bayarwa, ya yadda ya ba da dukkan abin da yake da shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan kyautansa da girmansa, Annabi ya ɗauki ya bashi. Da ta rasu, manzo Allah ya ƙara ɗaukar ta biyu ya bashi. Ta rasu, manzo Allah ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da akwai ya ta uku da mun baka. Kai da ya ciyar da dukiya, da ya ciyar da dukiya, manzo Allah ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Sayyidina Usmanu yayi yau saboda hidimar da ya mana ba za ta cutar da shi ba. Inda a lokacin hashawa kalla kaddara misali, Allah ya kiyaye, Sayyidina Usmanu zai ce na koma bautar Lata da Uzza, sai ya je aljanna, saboda an yi stamp akan hidiman da yi daga farko, hashawa kalla. To dan haka musamman Ko yan Kano ku ne Asimatul Faida, faidan nan kuma da abin da aka gina ta, a yi ƙoƙari duk wanda ya san yana da abin da zai taimaka da shi a cikin wannan tafiya, ya yi ƙoƙari irin waɗannan ƙungiyoyi a taimake su. Ba wai sai kuɗi ba, yadda aka ce akwai waya ana buƙata ko aka kalla akwai waɗansu abubuwan aiki, kira su ƙungiyar ka tambaye su, ga lambobin wayar su a social media, tambaye su ina da kaza, me zan taimaka muku da shi? A siyo mana kaza, janareta saya musu, wayoyi ka saya musu, kyamara a saya. To sai kaga kai ma kayi wani abu na alkhairi da Allah ba zai mance da kai ba. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu gudumawa. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Albarkar shi Tijjani radiyallahu anhu. Naga Alhaji Jamilu, ina gaisuwa. Assalamu alaikum. Naga Alhaji Shaibu da sauransu. Assalamu alaikum. Mutanen Jega.
Malam Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani, a Allah saka da alkhairi. Wannan muhadara ta zama ita ma muhadara ce wanda mai zaman kanta, ba ta aliki ba. Dama kuma abin haka yake, an kira abu ne da aliki dan kawai ne a bashi title, amma mun san dama za a yi abin da ya koyi ƙarfin talikin. A baki da suka shigo wannan waje, gaskiya an sharafa mu. Ga halifa nan na a Sheikh Malam Latifa Karmawi, shi ma ya halarci wannan waje. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma yayanmu Sheikh Sha'ib, shi ma gashi nan a zaune Gwammaja, yana wannan waje, mai ba da gudunmawa ne a irin wannan tafiya da jikinsa da ƙarfinsa da aljihunsa. Sheikh Sha'ib, Allah saka da alkhairi. A sauran dai ma da tawon taro ga baki ne, muna kowa fatan alkhairi. Da Malam Anas na shi ma a zaune, shi ma Allah saka mai da alkhairi. A mahaifinsa da ya rasu, Allah ka kansa, Allah ka kai masa abubuwan da ya yi na alkhairi. Kusan duk wani lemu da ake sha a wannan waje shi ne. A abu na kusan ƙarshe, sauran mutum biyu masu tarihi za su yi minti 10 10 ko minti 15 5, daga nan za